Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi dare, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishadi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Wallahi ba zan asara a banza ba. Za ki san wa kika taɓa. Kin taɓa wanda kika taɓo Allah. Ba banza ba. Duk abin da ya same ki ni ne. Kin taɓa ɗan tsubbu. Za ki ga yadda ake makaru. Kin taɓa ɗan asiri.
Zuwa waƙoƙi.
Rana ta masoya in ta zo zan nuna ta wa soyayya.
Ga fina-finan Hausa.
Me yasa kake guduna? Ka tafi baka faɗa mini ba, ka dawo ma baka sanar da ni ba. Me ka
Dakata da Allah. Waye ma ya faɗa miki cewa na dawo kuma ina nan wurin?
Gajerun wasannin barkwanci.
Wai wannan mayafin da kike liƙe ne kike sallah kika kuma kunso shi a cikin ki?
Yo ai mai gida, wannan ciki ne.
Cikin me?
Ciki na haihuwa.
A'a, to Allah in hauka ciki ki daina da Rasulullahi. Jiya jiya na faka auren.
Mai gida, jiyan fa.
Da yake aunan wa ake a kasuwarin nan, a kasuwarin mu na auren ka miki.
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
Malika ce matar Sadiq.
Dan Allah Malika, ki saurare ni.
Ba na so na ji komai daga gare ki.
In dai kika so zan fita daga gidan nan.
Matsalar ɗaya, kai ne baka son cika alƙawari, shi yasa. Duk da haka, na gode.
Ka tsaya iya matsayinka, su ma za su iya abin da ba za ka iya yi ba.
Bayan Fuska.
Kada ka taɓa amincewa mutum, saboda muguwar fuska tana ɓuya cikin kamala, ma'ana bayan fuska.
Dama tun farko na yi tunanin kai bayan fuska ne.
Ni ba bayan fuska ba ne.
Director Nura Mustapha Waye, Bayan Fuska.
Kallon sani nake miki.
Ai ni na san ka.
Ba mu taɓa haɗuwa a wani guri ba kuwa?
Yau rabona da kai shekara 6 kenan.
Ka ce kun riga kun san juna ma ai.
Duk ɓoye-ɓoye nan fa da kake sun riga sun san komai.
To.
Aminai.
Idan babu kai rayuwata ba za ta inganta ba. Rayuwar nan da muke tare da ni da kai fa ba mai ɗorewa ba ce. Ko da mu mutu za mu kasance maƙotan juna ne. Ga kabarinka ga kuma nawa. To haka zalika aure ma mun yi alƙawari tare da mu insha Allah.
To yanzu shi kenan, idan ba zai aure ba ma ba za mu yi ba kenan.
Sona zama ginshiki na zamto danga, amince mini sai na ce da ke san barka, zuciya ta kwanda bincike.
Tabbas ina son Mukutar fiye da yadda nake son rayuwata. Sannan zan iya salwantar da komai nawa domin in ga tashi rayuwar ta ci gaba.
Aminai. Life means respective. Life means adjectives. Life means respect. Intishar Multimedia. Aminai.
Zance ya bisa mahauni na gaskiya da takanta gare da ke jin daɗin duniya. Ita gaba wanda yake yi bai san gaskiya. Ni ƙauna zan wagini na zama lau lafiya.
Na kawo ma ajiyar kaina, so ya sanya ni binciken ƙauna. Nawa nake so muradina, ba ni fuska da sanar da kai da so a zuciya.
Aminai.
Kai haƙuri Mukutar, dole sai ta sa mu rabu. Ba zai yi ka tafi ka bar ni haka ba.
Mutumin da yake shiga kurkuku za ka haɗa kanka da kai da shi.
Da na san haka ne ma ƙasar waje zai tafi.
Aminai.
Dama so nake ya ga gawar ɗan uwansa na hannun damarsa a hannun. Masarar tsayar ka sai za ka gida.
Uban mara uba ne, uban ma kai ne babansa.
He really need his house on help. He really need his house on the lives. Aminai.
Sunana Alaska, uban 'yan iska. Yau ina abokin naka mai tare maka mutuwa?
Dan Allah, dan Annabi ka haƙuri. Wannan fansar da kuke niyyar ɗauka, kun tafka babban kuskure. Ku sa a ranku za ku gamu da cikin da ba ku taɓa tsammani ba.
Kai har lokacin faɗa ka ware, to mu abincin mu kenan.
Har kana tunanin za ka iya kashe ɗan mutum?
Afka mutu mana!
Aminai.
Shi da mahaifinsa gaba ɗaya sai na ɗaure. Me ya amfani kuɗina idan ba zan biya ma buƙata ba? Ni na san yadda za a yi.
Ina.
Producer Rabiu Zakin, director by Mansur Sadiq. Aminai.
Wani abu kuke nema?
Mun zo wurin wannan gidan ne kuma mun ga gidan a kulle.
To zuwa shi ba shi da amfani a gare ni.
Wai ake ciki ne?
Ku saki wannan yarinya.
Kamar ya muske ta.
Akan me za mu kwance ta?
Ku sake ta mana.
A ring bells of deception and the battle begins. The hunter becomes the hunted. The real player must reveal himself.
Me yasa kike son ka ɗauki wannan kuɗin ka bayar? Ranar biyan buƙata rai ba a bakin kawai yake ba. Duk kuɗin da yake karɓa na mara lafiyar kare da yake karɓa ke da su.
Kai.
Ni za ki raina wayo?
Komai ya kammala.
Komai ya kammala?
Wannan magana da na ga maka tabbas gaskiya ce.
Ya sauri ki haɗa kayan ki. Ya sauri.
Intishar Multimedia hits the world brought you a new blockbuster movie, Duka Biyu.
To kuma wana?
Wannan wace ce kuma?
Wannan mata ta ce.
Beautiful.
Ina so ki guji abin da bana so.
Ina son ki yarda da abin da na gaya miki.
Kuma ki yi abin da nake so.
Na san zaki mamaki, amma baya buƙatan bayani.
Gobe yanzu zan watso ki daga cikin gidan mijinki.
Duka Biyu. A young mysterious girl married a handsome rich man. Duka Biyu. But she never married him for his love. Duka Biyu. She to lay her selfish interest to the realm of Duka Biyu.
Amma kai iyayenka sun yi asaran haihuwa, kuma daga ganin ka gujewa iyayenka kai.
Daga lokacin da na tsane ka.
Don haka ka koma ka nemi gafaran iyayenka.
To menene hikimar yin haka?
Na san kana son kuɗi sosai.
Ban gane ba.
Idan har zaka iya biya na kuɗaɗe masu tsoka, to kowane irin aiki ne zan maka.
Amma da zaka yi shawara ta da ka ƙyale ta.
To ai kowane tsari da kake gani sanya mutum ake a cikinsa.
Yanzu ba za ta taɓa ƙara baka kuɗi ba.
Ƙarya take, dole ta kawo.
Zai zama mallaki na.
Sam ni fa ban yadda ba.
Da alama kin manta kowaye ni ko?
Baka yarda da ni ba kenan.
Sai kuma gashi na gane. Kuɗin mu suke so.
To ai dama abin haka yake logo.
To tunanin ɗaya ne ke.
Treacherous, dangerous, mourns, sadness, and utmost sorrow. Duka Biyu. Producer Rabiu Zakin. Duka Biyu.
Ina sauraron ka.
Kada ka taɓa sarki na.
To ya zan yi tunda na kamu da sanda?
Sai dai kuma ka manta da cewa Zubaida gwanjona ce.
Kai! Kada ka tunzura ni yanzu ka sa na gaya maka yadda mahaifinka ya auri babarka da yadda aka same ka. Lokacin da ruwan sama yake zuba, wanke dattin duniya yake yi da irin kumunkare, yayin da kuma istighfari da kyawawan ayyuka Suke goge dukkan zunubai da munanan ayyuka. Haka kuma aure yake goge dukkan wata ƙazantar bariki. Ta nan kaɗai zaka gane cewa na maka duka biyu.
Duka Biyu. Director Nura Mustapha Waye. Duka Biyu.
Nasu mun tsara haka da kai? Me ka rasa gare ni ko gurin mijina? Ka taɓa neman abu ban maka ba a matsayinka na ƙanina? Dama kuɗin da yake ɓata a gidan nan kai ne?
Don Allah Anti Sakina, ki yi min gafara. Wallahi shirin zuciya ne, amma ni miki alƙawari ba zan sake.
An ɗebe kuɗi da yawa a gidan nan. Ina kake kai su?
Wannan sirrin shine kaɗai ne sirrin da ke tsakanina da kai. Kai min alƙawarin ba za ka gaya wa kowa ba.
Isa, ni ma sirri na ne wannan, kuma na yi miki alƙawari ba inda zan gaya.
Gaya min Nasiru, tambayar ka nake, ina kake kai kuɗin?
Babu abin da nake yi da su.
Watanni 3 kenan da aurenki. Yanayi ɗaya kullum bai canza ba. Na kasa gane kanki.
San da fitowa. Ka yi haƙuri don kai magana ban ji ba.
Dama abin da zaki faɗa kenan. Amma abin da yake ɗaure min kai shine soyayya ce, bege ne ko kuma tsantsar shakuwa.
Yaya, ba na so kanka damuwa dangane da haka. Ina damuwa da shi ne saboda ƙanina ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya.
Amma kuma hakan sai ya sanya ki fita daga sabgata. Kada ki manta ba, a matsayina na mijinki ni kaina ina da nauyin da ya kamata a ce kina ɗauka nawa. Amma ba kya yin haka. Kuma baya da bacin haka, ina da ƴan uwa waɗanda su ma suke cikin wasu irin yanayoyi daban-daban, amma ban taɓa ɗauko matsalolinsu na sa a zuciyata wanda har zai hana ni baki haƙƙinki a gare ni ba. Wato ba ƙaramin zubar da mutunci ba ne a gare ni idan aka samu labari na da matata da kuma ƙaninta.
Kamar ya zubar da mutunci, sai ka ce wanda take fita yawo baka sani ba ko kuma mai kula wani?
Lokacin ina ƙoƙarin ɗaukan mata kuɗi. Wannan wata barazana ce tsakanina ni da ke.
Na shiga uku. Yanzu fa rayuwarmu tana cikin hatsari. Shikenan fa asirinmu zai toni kenan.
Me yasa za ki faɗa haka? Bacin kin san kuma tare da ni da ke muka shiga cikin wannan matsalar. Kawai ki bari, na san yacce zan yi.
Wato Munir, gaskiya ba za ta taɓa canzawa ba. Kwata-kwata ni a yadda nake gaya ma a halin yanzu ni ban san daɗin aure ba wallahi.
Ni fa ina tunanin tana damuwa da yaran nan ne saboda ita kaɗai ce ta rage masa. Ba su da uwa kuma ba su da uba.
Da Allah ka daina zancen shaƙuwa. Wace irin shaƙuwa ce?
Wanda banda na ina da yaƙinin cewa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ai sai in yi tunanin cewa wani abu na shiga tsakaninsu, sai zargi ya dinga ratsa min zuciya.
Uzu billahi. Ta ya za ka dinga irin wannan zargin haka? Kai ma ka san ba yi haka ba za taɓa kasancewa ba.
Wato abin ne yayi yawa, idan kaga irin satar da ake mun ta wuce hankali. Idan na gaji ni zan tattara ta ma gaba ɗayan sake ta, in ya so ta je can ta zauna tare da shi.
Kaga ba za a yi haka ba. Ka bari ni zan je in same ta sai mu magana.
Wannan sunan shi Ali, shi ake kira Sifiyaki. Su uku ne, sun kware wajen damfara. Mutanen da suka wanka sai su yi sauri su kashe su, don ba sa son asirin su ya tono. Wannan sunan shi Ibrahim, ana kiran shi da Janka. Shi ne na biyu, akwai na mace a cikinsu, wanda ba mu gano hotonta ba, balle sunanta, amma muna ji ana kiranta da makullin farko.
Ai wannan mukullin shine mai buɗewa, kuma shine mukullin tsiya, domin na san haka. Abin da nake so da ku ya zama wajibi a kanmu mu san yadda za mu yi mu tabbatar mun zaƙulo kowace ce wannan yarinya, kuma mu tabbata mun kama su da hannunmu.
Yallaɓai, me yasa za ka faɗa haka?
Dalili na a nan shine duk lokacin da mutum ya yi yunƙurin kashe maciji ya kama jelarsa, to macijin zai juyo ya sare shi, ma'ana ya cije shi. Amma idan da mutum zai dandake kan, shikenan ya gama da shi.
Yallaɓai, ina ganin in muka ce za mu iya bincike a kanta, anya wankin hula ba zai kama dare ba kuwa?
Ai wannan daren shine zai sa mu waye gari cikin nasara. Ku dai abin da ke so da ku, lalle mu tabbata mun sa ido ko mun nuna ƙwazo akan wannan aiki. Saboda kwakwalwar ɗan sanda ba daidai take da ta kowa ba.
Jidda, komai ya lalace min. Babu wani cikakken zaman lafiya tsakanina da Sa'id. Ba jin daɗi sai zargi. Kuma duka Nasir ne ya janyo min. Duk kuɗin da suka daɗe suna ɓata a gidan nan, shi Nasir ne yake ebewa. Na kama shi da kaina. Amma ba zan iya sanar da Sa'id ba. Saboda shi ma ƙarin damuwa ne a gare ni.
Ƙarin damuwarki ba damuwa ta bace ko?
A'a.
Kin sai da ake shan wahala ko a wannan lokaci kafin a tara kuɗi? Da za ki jarraba tara ko da ₦500,000 ne ko ƙasa da haka, da za ki gane ba abu ne mai sauƙi ba. Amma haka kawai don iskanci ki bar wani tsinanne yana sace min kuɗi?
Sa'id, ƙanin na ne tsinanne?
Tsinanne ne mana. Idan ɗan da na haifa jini na zai zama ɗan kunama, wallahi zan yi hannun riga da shi, bari wani banza ɓarawo tsinanne ƙaninki.
Ka yi haƙuri. Na san cewa bai kyauta ba. Amma don Allah ka janye kalmar tsinuwa daga kansa.
Wannan yana da nuna cewa idan ba kuɗin ke ke sacewa ba ko? To zan yi maganinsa.
Kai zo nan. Ina so ka sani, kana zaune ne a cikin gidan nan ƙarƙashin ikon yayarka wadda take matata. Wannan abin na lura shine baka damar cizguna min da kuma kawo min tashi zaune a cikin gidana, kwata-kwata bana samun walwala a dalilinka.
Duk abin da yake faruwa yaya, ni ma ba da sai raina ba ne, amma hakan na ɗauke shi wani hali na ƙaƙa-ni-kayi.
Kai da Allah ka yi min shiru, ba za ka yi min wani zaƙin baki ba. Wannan zaƙin bakin da kake min ba zai hana ni aiwatar da abin da na niyya ba. Za ka kwashe kayanka ka bar min gidana, domin ni ba zan ci gaba da zama da ɓarawo ba gaskiya.
To idan ka kore shi na ba shi.
Ya tafi duk inda yake so ya tafi.
Gaskiya ba zai tafi ba. Saboda idan ma ya tafi ba shi da inda za shi. Amma ba matsala idan ka ce dole sai ya tafi. Sai in bi shi ba tafi tare.
Eh? Sakina, kin san abin da kike faɗa kuwa?
Na sani mana. Kai ka ɗau alƙawarin cewa za ka riƙe ni tare da shi. Amma idan ka janye alƙawarin da ka yi, ba matsala sai in bar maka gidanka.
Ai haka. Sakina, ki saurare ni. Ba ke na kora ba, shi na kora.
Amma ni ka san cewa Nasir ba shi da kowa ko? Kaɗai ce na rage masa.
Kin san abubuwan da yake ba su dace ba, baya kyautawa.
Na sani, amma da hannunka baya riɓewa ka yanke shi ka yar.
To kuma shi shikenan haka zai zauna ba zai taɓa canzawa ba saboda Allah.
Dole ne Nasir zai canja, amma kai gaggawa kake yi.
Gaggawa fa kika ce. Wajen wata 3 kenan fa ana abu ɗaya saboda Allah.
Ba haka nufi ba. Na ba su wasu ɗan lokuta idan bai canja ba, ni kaina zai rabu da shi.
To shikenan, na ji ni korata. Kai je kama. Ke ba a haka, haƙuri ake komai.
Komai ya zo ƙarshe, haka dole za mu haƙura.
Amma ka san idan haka ya fara asirin mu zai tonu?
Wai ke, ina duka kuɗin da nake baki, bai isa a kawo ƙarshen wannan matsalar ba ne?
Shikenan. Tunda ka ce haka, sai in fito in ga duk duniya abin da yake faruwa.
A'a, Nafisa, kada ki yi min haka. Idan kika yi min haka, akwai wani shiri na na san kuma dole sai ya lalace.
To amma ka san da haka?
A dakata. Akwai wata hanya guda ɗaya.
Komai daidai. Dala 240,000, kimanin naira miliyan 50.
Nawa?
Dala 240,000, kimanin naira miliyan 50.
Kuɗi. Kuɗi.
Bahaushe ya ce naira, Bayarabe ya ce owo, Inyamuri ya ce eresi. American dollar.
Ɗauka ba.
Kamata da ranka ya ɓaci ba hankalinka ya kushe ba. Da shi ya ɗauka da ya gaya min gaskiya.
Oh, sai yanzu na gane, ashe bakin ku ɗaya.
To idan ma ka ce ma shi ya ɗauka, to me shaidanka?
Ke ce shaidata, saboda kin taɓa ganin sa yana ɗaukan mu kuɗi, kowannen bai isa ya zama shaida ba.
Ai bai zama lallai dan shi ya ɗau wancan a ce wannan ma shi ya ɗauka ba.
To shikenan, tunda kin faɗi haka, ni na san matakin da zan ɗauka. Kuma wannan matakin da zai ɗauka ko da zai kawo ƙarshen zamana da ke, wallahi sai na ɗauka.
A'a Sa'id, kaka zo kai abin da fa dukkan mu za mu da na sani.
Wallahi sai na yi. Ko da ni kaɗai ne zan yi da na sani, sai na ɗauki mataki. Awa 3.
Abin da ya sa na jawo kuna ta wannan gawa, bayan an dake shi aka sannan aka cika masa kwalba a ciki. Me kuke tunani dangane da faruwar wannan abu?
Na fi tunanin kashe shi aka yi.
Ai dama hakan ne ya faru. Amma me ya jawo hakan?
Yallaɓai, ina tunanin akwai wata ɓoyayya a ƙasa wacce ta shige min duhu.
Isha, duk lokacin da kika ga wani abu ya faru, to akwai dalilin da ya sa ya faru. Ta yaya za ki gane haka? Shi wannan yaro an yi amfani da shi ne akan wata buƙata. Bayan buƙatar ta biya kuma sai aka kashe shi.
Yallaɓai, ta ya kai saurin fahimtar haka?
Duk lokacin da kika ga kaya a kasuwa yana da farashi, kuma darajar kayan shine farashinsa. Kuma duka haka tsarawa aka yi, babu wani dogon zance.
Wayo Allah, na shiga uku na lalace. Yanzu na ga wannan Nasir ɗin yake.
Gawarsa tana asibiti.
Kai, wayo Allah, na shiga uku. Wai ta yaya haka ya faru ne?
Wace me zai sa ki tada hankalinki, ki dinga nuna damuwarki?
Kamar ya zaka ce me yasa ta da hankali na? Bayan ka san yanzu dole ina cikin zargi. Ta yaya zan kare kaina daga cikin zargin da zan shiga ciki yanzu?
Ko ke ce kika kashe shi?
Ko da ba ni na kashe shi ba, amma ta yaya zan kare kaina? Wai tsaya, ban gane muku ba. Ko dai kuna da masaniya akan abin da ya faru ne?
Idan har waya za ta kawo haske, me zai sa a kashe ta? Bai kamata ki wannan nazarin akan mu ba. Mun muddin zaki ba wanda za mu faɗa miki, ba za ki taɓa shiga hannu ba. Zo ki zauna. Ko baki ci ba ne?
Azzalumi mutuci. Babu shakka Sa'id sai ya hukunta ka irin bakin ta'addancin da ka aikata. Wallahi kai ma sai ka mutu kamar yadda ka kashe mu dan uwana saboda kuɗi.
Haba Sakina. Ni? Yanzu kina ganin ni zan iya kashe wani ba ma wani ɗan uwanki ba? Ba zan iya ɗaukar ran wani.
Kai da ka kashe shi Sa'id, kai da ka kashe shi. Alwashinka ya nuna cewa kai da ka kashe mu dan uwana.
Sorry for interrupting ɗin da na muku. Ni ma'aikaciyar hukuma ce da tsaro na bincike. Na zo ne akan kisan wani yaro da aka yi. Ina tare da mai gidana yana waje.
Malam Sa'idu, shi wannan yaro da Allah ya wa rasuwa, me ya alaƙar ka da shi ne?
Babu wata alaƙa tsakaninsu. Sai dai kawai cewa dai kawai yana aure na ne, shi kuma yaron ƙanina ne.
Menene sunanki?
Sunana Sakina. Shi kuma Nasir ƙanina ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. A hannuna yake tun da iyayen mu suka rasu.
Malama Sakina, akwai damuwa a fuskarki kuma akwai alamar fusata mai yawa a tare da ke. Ina ganin zai fi kyau ki daure duk maganar da zaki yi ki faɗi gaskiya. Wani irin zargi kike yi dangane da mutuwar wannan ɗan uwa naki?
Gashi nan, wallahi shi ya kashe mu ɗan uwana. Shi ya kashe shi. Tun lokacin da ya rasa kuɗinsa miliyan 50 a gidan nan, ya ci alwashin ko ya fito masa da kuɗinsa ko kuma sai.
Dole hukuma za ta tafi da kai, amma ina mai tabbatar maka da cewa duk iya binciken da muka yi, matuƙar babu hannunka a cikin wannan abu, za mu sallame ka.
Wallahi na gaya maka ba ni.
Ka yi haƙuri, idan muka gudanar da bincike muka ga babu hannunka a ciki, za mu sake ka. Malama Sakina, idan muna buƙatar wani jawabi, zan dawo gare ki.
A sai da sai ka yi haƙuri. A Yusuf, mu tafi da sai da ofis ɗinmu.
Salamu alaikum, yalla bai. Sai ka taso mu abu.
Dan Allah Nafisa, ki yi haƙuri ki daina kuka. Karɓi wannan ki riƙe, gobe dai yacce za a yi zan samu miki wanda suka fi wannan.
Nasir, na gode, Allah saka da alheri. Ba san wani irin godiya zan maka ba.
Kai, me kuke a nan? Me kai mata take kuka?
A'a yallaɓai, babu abin da ya mun. Babu mu ce ba ta lafiya, shi sa ka gama a nan, kuma babu kuɗi a hannunmu.
To me kuke jira?
A dama wani dan uwanmu ne zai zo ya same mu a nan, shi sa muke jiran shi.
Ni fa idan na ganka har gaba na faɗuwa yake.
Sai ka ce kin ga wani dodo?
A'a, ba haka ba ne, kawai dai ƙawata ta gaya min zaka iya sai da ni ne.
Zan siye ki, amma kuma ba zan sai da ke ba idan har mun kulle yarjejeniyar kasuwanci ne da ke.
Wannan ₦100,000 ne, kafin alƙalami ce.
Wow. Wannan wani irin kasuwanci ne mai daraja haka?
Akwai wani yaro da nake so za mu riƙa tatsa shi kamar yadda ake tatsan mai a jikin gyaɗa. Muna fuskanci wannan fuskar ce kaɗai za ta iya yaudarar shi har mu samu abin da muke nema.
Kuma ka sani babban matsala ta, idan na ga kuɗi ba zan iya haƙura ba. Don haka yaushe za mu fara?
Saboda na san kina son kuɗi shi yasa na nemo ki. Ki damu. Ki bani kwana 2, insha Allah zan neme ki.
Ba matsala.
Na gode.